Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran a karo na 89. A wannan karan za mu tattauna game da wato yankuna biyu wanda jiya muka yi tsokaci akan cewa wato Iran ta kai musu hari na Amurka. Na ɗaya sansanin Udeid da ke ƙasar Qatar, sai kuma sansani na biyu sansanin sojin Amurka da ke Syria wanda ake kira suna Tanaf. Sai dai a rahotannin da na kawo muku a jiya, a binciken da na yi game da harin, wato na samu bayanai ne daga wasu kafafen yaɗa labarai na Turai wanda suka taƙaita akan magana ɗaya kawai, shine Iran ta kai hari cikin Syria. Wannan shine kawai, ba tare da faɗin wato wani jigo a sanda na ga rahoton, domin wasu bayanai suna iya fitowa daga baya, ba tare da faɗin wani jigo na guri da aka kai harin ba a Syria ɗin, sai kawai bayanin cewa gwamnatin Syria ta musanta cewa harin ya yi tasiri akan wani guri na zama, ya faɗa ne a gurin da area ce da ba kowa a wajen. Wannan shine abin da suka faɗa cewa wato Syria ta musanta yiwuwar harin ya yi tasiri. To a haƙiƙanin gaskiya akwai abin da aka ɓoye. Akwai abin da aka ɓoye. Harin Iran a Syria ba hari ne a cikin daji ba kamar da aka yi ikirari, ba kuma hari ba ne akan mutane fararen hula na Syria, a'a, hari ne akan sansanin sojin Amurka mai suna Tanaf, sansanin sojin Amurka da ke Syria mai suna Tanaf. To abin da za mu mayar da hankali akai a cikin wannan shirin shine nazari kan hari a cikin waɗannan sansanoni, me tasirin su, me hadafin Iran wajen kai wannan hari. Haka zalika wani mataki ake akai a yanzu game da wato hare-hare tsakanin Amurka da Iran. Waɗannan su ne muhimman abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala. A haƙiƙanin gaskiya, a hare-haren da suka faru tsakanin Amurka da Iran daga ranar Alhamis zuwa jiya Juma'a da abubuwan da suka faru zuwa yau Asabar, haƙiƙa duk da Amurka ta kai hare-hare masu zafi, to amma fa Iran ita ma ta yi martani mafi zafi. Amurka ta fito da dukkan ƙarfinta, ita ma Iran ta fito da dukkan ƙarfinta. Idan aka bibi hare-haren da wato na martani da Iran ta yi, za mu ga cewa Amurka ta tafka mummunar asara a cikin wannan hari. Duk da cewar Amurka Iran ita ce ta karya yarjejeniya, to amma abin da manazarta da masana ke faɗi, Amurka ita ce ta karya yarjejeniya. Duk waɗanda ke bibiye da yaƙin da abubuwan da ke faruwa da waɗanda suka san dokoki suna cewa ainihin wato matsalar daga ɓangaren Amurka ne. Misali, Zaidan Al-Kinani wanda ya kafa cibiyar hangen nesa ta Larabawa da ke Doha ya ce wannan yaƙin ya doshi wata iyaka mai munin gaske, ta yadda wato kwata-kwata ana ganin babu wato bin dokoki a cikin yaƙin. Wato yaƙin ya fara kaiwa iyakar da ana watsi da wato dokoki na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kamar da ya ce, mun kula da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya bata iya yin tasiri ba wajen cika alkawarin da aka ɗauka a baya na ƙoƙarin daƙile wannan rikici. Kamar yadda ya bayyana cewa duka yarjejeniyoyin da ake cimma ba yarjejeniya ce ta komai ba sama da yarjejeniyar tsagaita wuta kawai. Da haka maganar an cimma yarjejeniyar kawo ƙarshen yaƙi duk siyasa ce. Duk abin da yake zuwa baya wuce tsagaita wuta. Da haka ba wani sulhu ake ba, kawai tsagaita wuta ne. Kamar yadda a jawaban nasa ya zargi Donald Trump da gaza bin hanyoyin sasanci domin ganin an nuna duniya ba Iran ce ta nasara ba. Wanda wannan hanyar Trump ya ishara da binta, amma ƙarshe ya gaza binta. A taƙaice dai maganganunsa suna nuna cewa Donald Trump shine yake daƙile Majalisar Ɗinkin Duniya, shi ke daƙile, yake take dokokinta, sannan batun tattaunawa Trump ne yake daƙile su, duk da cewa Amurka ta ɗauko hanyar fakewa da sulhu da yarjejeniya domin nuna cewa Iran ce ta gajiya. Ma'ana tana so ta bijirwa da duniya cewa Iran ita ce ta gajiya a yaƙin. Ta ga ta karya lagon Iran, Iran ta bi sharuɗanta. Domin hatta wannan tsarin Donald Trump ɗin bai ƙoƙari ya bi matakan da suka dace domin tabbatar da shi ba, ta yadda yake ci gaba da tattaunawa a ƙarƙashin kai wato kai hare-hare. Ɗazu nake gani a BBC Hausa, kamar da na karanta a headline ɗin da ban buɗe na karanta cikakken rahoton ba, cewa ainihin Iran ta ce ba za ta yadda ana kai hare-hare kuma ana ci gaba da tattaunawa ba. Wala Allah magana su ta daidai da abin da Al Jazeera ta nakalto daga ainihin wato mataimakin Abbas Araghchi, wanda shi wannan mataimaki na Abbas Araghchi shine shugaban tawagar tattaunawa ta fasaha ta Iran. A cikin maganarsa gaba ɗaya sauƙi yanda Amurka take karya dukkan alƙawuran da yarjejeniyoyi waɗanda aka cimma. To bayan ya zarge ta da hakan, sai sanar da cewa Iran ta ɗauki matsaya. Matsayar shine Sun dakatar da dukkan wani alkawari da cika kowane alkawari da aiwatar da kowace irin yarjejeniya daga ɓangaren su. Matuƙar Amurka an cimma matsaya, an cimma alkawari, Amurka ta karya, babu dalilin da zai sa Iran ta ci gaba da kiyaye wani alkawari ko tabbatar da wata yarjejeniya. Da wannan ne kenan ya kawo shelanta cewa ainihin wato Iran ta ainihin kawo ƙarshen yarjejeniyarta da Amurka, kamar da Trump ɗin daga baya ce yarjejeniyar ta ƙare, saboda Amurka ta karya dukkan yarjejeniyoyi, ta saba dukkan alƙawura, ta kai hare-haren da ba su dace ba waɗanda sun saba wa dokoki. To hakikanin gaskiya haka yaƙin yake tafiya kamar da kuke gani. Amurka ita ce ke tsokalo wannan yaƙi a duk lokacin da ya luntu, take ƙoƙarin dole yaƙin sai ya kasance yanda take so. To hakan ce ta sa bayan hare-hare masu muni da aka kai wa Iran, Iran ta kai nata hare-haren. Bari mu fara da sansani na farko, shine sansanin, ko mu ce sansanoni uku za mu yi magana akai. Da na ce za mu yi magana akan sansanin Udeid, sai Tanaf, sansanin Qatar da na ainihin Syria. To akwai na Kuwait, kamata ya ma mu fara da shi. An kai hari a Kuwait kamar da kuke gani, inda Iran ta kai hari akan cibiyar ruwan lantarki da tace ruwan sha. Iran ta faɗi, afwan, ƙasar Kuwait ta faɗi irin asarar da hakan ya sabbaba mata. Ta lissafo asarori da dama da hare-haren Iran suka bayu ga a cikin ƙasar. Daga cikin abin da ƙasar Kuwait ta tabbatar na tasirin harin Iran, ta ambaci kamar da muka faɗi a jiya, harin na Iran ya lalata cibiyar samar da wutar lantarki, cibiyar tace ruwan sha, sai kuma wasu wato gine-gine na da suke da alaƙa da wutar lantarki da ruwan sha da wasu gurare muhimmai wanda Iran ɗin ta lalata a cikin Kuwait ɗin sakamakon hare-haren da ta kai. A halin yanzu, daidai da abin da aka faɗa, zuwa yanzu zafi ya kai zafi a ƙasar Kuwait. Mutanen Kuwait na cikin zafi sakamakon wato hare-haren Iran. An ce ya kai kusan digiri 50 a ma'aunin Celsius. Kaga zafin ya ƙaru da kaso mai tsoka bayan lalacewar wutar lantarki. To hakikanin gaskiya dole mutane za su ji ba daɗi a ce ƙasar musulmai irin Iran ta kai wa ƙasar musulmai wato Kuwait irin wannan harin, kuma fararen hula sun cutu da irin wannan zafi. To amma ba laifin Iran ba ne, laifin ƙasar Kuwait ne da ta miƙa wuya ga Amurka, ta mayar da ƙasarta ta zama sansani daga cikin sansanoninta wanda za a ke kai hari akan ita Iran ɗin. Domin Iran ba ta da zaɓi sama da ta kai hari akan sansanin sojin Amurka a duk inda suke. Amma a ainihin Qatar, sansanin Udeid shine sansanin Amurka mafi girma, kamar da muka faɗi a jiya. Shine sansanin Amurka mafi girma. A iya abin da na nazarta, kai hari akan sansanin Udeid na Qatar, sansanin sojin Amurka da ake kira suna sansanin Udeid, Larabawa sukan ce Adid ko lokacin su ce Udeid, wancan bai tasgir, wannan kuma an bar shi a inda kalmar take asali. To ko me dai, wannan sansani Iran ta kai masa hari da manufa mai girma. Muna da masaniya da Amurka ta tashi kai hare-hare, ta kai hari akan gada wacce ta raba tsakanin Bandar Abbas da birnin Shiraz, wacce galibi hararen da muka faɗa a jiya Amurka ta tsananta a yankunan gaɓar teku da ke kudancin Iran. Manufarta shine katsewa sojojin Amurka samun tallafi na makamai. To a nan gurin da tallafi na abinci da komai da suke buƙata. To idan Iran tana so ta rama, ina ne za ta je ta katsewa Amurka, sojojin Amurka samun tallafi? Kamar yadda muka faɗi a baya, wannan sansani na Udeid shine sansanin sojin Amurka mafi girma gaba ɗaya a kafin Gabas ta Tsakiya. Yana kunshe da sojojin Amurka da aka ce akalla sun kai kimanin sojoji mutum 10,000. Sannan nan ne cibiya ta shiryo dabarun yaƙi na Amurka gaba ɗaya a Gabas ta Tsakiya. Sannan ita ce cibiya mafi girma ta bada umarni da hani na sojojin Amurka. Don haka kai hari a cikin wannan sansani na Udeid kamar kai hari ne akan tushen tsaro na Amurka gaba ɗaya a cikin Amurka ɗin. Domin wannan sansani shi ke wakiltar kowane sansani. To ka kai masa hari yana nufin katsewa sojojin sauran sansanonin samun tallafi. Ɗaya kenan. Na biyu, shi wannan sansani a cikinsa akwai wato manya-manyan jirage na sojin Amurka waɗanda suke ba da guziri ga ainihin sauran jiragen yaƙi, tunda ita ce babbar cibiya. Idan mai ya ƙare, galibi shi yake ba su, wannan sansani ne yake tura jiragen da ke ɗauke da tankokin man fetur, sai su je su ainihin ba da guziri ga waɗannan jirage. To haka kai hari shi ma katsewa wato sauran sojojin Amurka madadi ne, katsewa sauran sansanonin Amurka samun tallafi da madadi ne. Da haka Iran ta rama, wato an katsewa sojojinta wata dama hanya, su ma sun katsewa sojojin Amurka wata hanya. Bisa wannan zaka fahimci cewa Iran ta ɗauki gabaran za ta yaƙin kafaɗa da kafaɗa na hare-hare tsakaninta da Amurka. Wato Iran ta ɗaga kai sama daidai da yadda Amurka ta ɗaga kanta sama, ba ta yadda ta yi ƙasa da kanta ba. In kin mun bugu ɗaya, zan miki ɗaya; in kin mun biyu, zan rama da biyu, wataƙila kuma in ƙara da na uku a matsayin martani.
Da haka Iran ta ɗauki gabara na kai hari da kai hari, wato ramuwar gayya a cikin duk abin da Amurka ta yi mata. To idan muka ɗauko sansanin Tanaf da ke Syria, shi kuma wannan sansanin wato sabon shigowa ne. Duk har-haren da wato Iran ta kai, ba ji ta kai hari a cikin wannan sansani ba. Bata kai masa hari ba sai a wannan karan. An alakanta harin kamar da na faɗa a jiya, da jiya na faɗi cewa akwai yiwuwar dalilin harin shine tare wasu makamai da aka ce za a kai wa Hezbollah ne a cikin Syria ɗin. To waɗannan makamai da aka tare manyan makamai ne da suka haɗa da rokoki da wasu na'urori na tsaro, wanda wato Ahmad Shar'a, wanda ke biyayya a yanzu ga Amurka domin ita ta kafa shi, ya tare waɗannan makamai ba a isar da su ga ainihin wato ko Hezbollah ba. Abin tambaya anan shine, mecece hikimar kai makamai ga Hezbollah a wannan lokacin? Muna da masaniya cewa tun bayan kifar da Basharul Assad, Na'im Qasim da kansa yace sun rasa hanyar samun makamai. Kifar da Basharul Assad na nufin Syria ta faɗa hannun waɗanda ba za ta ba wa Iran dama ta riƙa isar da makamai ga Hezbollah ba. To me yasa Iran ta aika da Hezbollah makamai ta cikin Syria ɗin a wannan lokacin? Ina hasashe biyu: ko dai a shirin barkewar Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya da yaƙi mafi muni, domin ƙawayen Iran suna cikin wato ko shiri na kutsa wannan yaƙi. A jiya muka gaya muku sanarwar dakarun Yaman, wanda tuni ma sun sanar da toshe Babul Mandab a yanzu domin ta Iran faɗa, sun sanar da toshe Babul Mandab. Kamar yadda ƙungiyoyi waɗanda suke taimakawa Iran, waɗanda ke mara Iran baya na Iraki, su ma sun shelanta cewa a shirye suke za su shiga cikin wannan yaƙi. To idan haka ne, kenan yunƙurin shigar su cikin yaƙin yana nufin ƙara musu guziri. To za a iya amfani da ɓoyayyen hanya wajen isarwa da Hezbollah makamai, su kuma a shari'a, wato gwamnatin shari'a ta kama. Banda wannan, ina hasashe cewa Iran tana so ta tsokali Amurka ne. Abin da nake nufi, ta yiwu Iran ta shirya aika da Hezbollah makamai ta cikin Siriya kai tsaye don ta samu hujja a fili ta kai hari cikin Siriya ɗin. Saboda shi wannan sansani na Tanaf da muke magana a kansa, wannan sansani na Tanaf da muke magana a kansa shine sansanin da Amurka ta kafa domin ya zama sansanin sanya ido akan zirga-zirga da ake tsakanin Iran da Jordan da ainihin ƙasar Iraki, saboda sun yi iyaka da juna. Syria ta yi iyaka da inda wannan sansani yake da ainihin wato Jordan da ita kanta wato Iran. Akwai wata hanya babba a wannan gurin wacce ta haɗa tsakanin ƙasashen da nake ambata maka. Wato hanya ce babba da ta haɗa tsakanin Syria da Iraki da ita kanta Iran ɗin. To Amurka ta jibge sojojinta domin sanya ido game da zirga-zirga a wannan yanki don gudun kada Iran ta riƙa bazawa wato ƙawayen da take mara baya makamai. Ɗaya kenan. Sannan daga cikin dalilan da za su sa Amurka dole ta zuba sansani a wannan yanki na Tanaf, ta kafa sansani a wajen, shine ƙoƙarin toshe, wato hana Iran ba da dama ga wasu daga cikin ƙungiyoyin da ke mara mata baya, musamman Hezbollah na Iraki. Akwai Hezbollah a Iraq. Ita kuma Iraki ɗin nan, abin da wato tana makwabtaka, abin da ya raba ta da Isra'ila ƙasar Jordan ce. Ƙasar Jordan ce. To wannan sansanin shine ya raba tsakanin Jordan ɗin kuma da Iraki. In ka taho ka je ka duba taswira, kana baro Iraki zaka shigo wani yanki na Syria, kana tsallake wani yanki na Syria zaka shiga yanki na Jordan, kana tsallake sai kuma Isra'ila. To Amurka tana da fargaba, tana da wato damuwa akan yiwuwar idan yaƙi ya tsamari, ƙungiyoyin da ke marawa wato Iran baya za su iya kutsawa ta cikin Jordan su afkawa Isra'ila. To wannan yana cikin dalilin sa ta kafa sansani a wannan wajen. To tunda manufar Amurka shine ba da tsaro a wannan yanki domin hana Iran ta wato sarrafa makamai a tsakanin mabiyanta a ƙungiyoyin da ke mara mata baya, to a wannan lokacin fa Iran ɗin tana buƙatar ba su makamai, tana buƙatar ba su guziri. Saboda me? Barazanar da Amurka ke yi a yanzu shine barazanar zuga ƙasashen Gabas ta Tsakiya su yi abin da ake cewa land incursion, su kutsa ta kan tudu su kai wa Iran hari. Idan suka ce za su kai Iran hari ta kan tudu, Iran za ta buƙaci ƙarin dakaru. Dole za ta buƙaci ƙarin dakaru waɗanda za su haɗa da dakaru na waɗannan ƙungiyoyi. Za su buƙaci makamai. Sannan akwai yiwuwar Iran za ta yi amfani da su wajen rikita Amurka ta kai wa Isra'ila hari. Kaga ana buƙatar ƙungiyoyin Iran da ke cikin Iraki, irin su Hezbollah na Iraki, wajen su kutsa ta cikin Jordan su kai hari a cikin wato Isra'ila. Duka wannan lissafin da nake gaya maka lissafi ne da ake dabbara shi, ake jujjuya abubuwa domin yin shimfiɗa ga yaƙin kan tudu, wanda zuwa yanzu bayanai na nuna cewa Amurka tana so ta wato kutsa shigar da dakarunta cikin Iran, wanda shigar sojojin Amurka cikin Iran da nufin su yaƙi Iran shine kuskure mafi girma da Amurka za ta tafka. Shi yasa jami'in gwamnatin Iran tun a baya ya ce ba za su yi ba.
Mun faɗi wannan ba, wato kamata a ce ƙasashen Gabas ta Tsakiya su za su yi wannan. Haka ɗaya sanata na Republican ya faɗa, kamar da muka gaya muku a baya. Kamata ya ƙasashen Gulf da ake bawa kariya su biya Amurka, su za su jagoranci na ɗaya da su biya ta diya, na biyu su kare kansu ta hanyar su je su yi kutse na kan tudu a cikin Iran, kuma ba sojojin Amurka ne za su jagoranci hakan ba. To tunda a yunkurin Amurka tana ƙoƙarin ta angiza su ne su shiga, dole za ta share musu hanya ta hanyar kai waɗancan hare-hare masu zafi, ƙarshe kuma ta ainihin zugo waɗannan ƙasashe a kutsa faɗa cikin wannan yaƙi. To haka dole Iran za ta buƙaci shiri na musamman ta hanyar sallaha waɗannan ƙawaye nata tare da musayar fasaha da atisayen soji domin yin shirin taryar wancan yunkuri da ake na kutsa mata ta kan tudu. Sannan abin da Amurka ta faɗa cewa ba za ta shiga yaƙin ba, ta iwa ƙarya take yi, ta iwa ƙarya take yi. Duka Iran za ta yi shiri biyu ne: ko da waɗannan ƙasashe na Gulf su za a ziga ta su tura sojoji. In haka ne, ta shirya sojojinsu, ta shirya, ba za ta taɓa shirya sojojinta da ƙawayenta ba domin taya ta yaƙi sai ta kai hari akan wannan sansani na Tanaf da ke Siriya. Shi yasa aka tura da makamai, bisa zargin da nake, aka tsokalo Siriya ta tara makaman, ƙarshe aka yi wa sansanin hari. Ko da yake Iran tana da damar ta kai harin kai tsaye, za ta iya kai harin a cikin wato wannan sansani, amma Siriya za ta ce ai Amurka ba ta yi amfani da sansanin mu ba, ba ta yi amfani da sansanin mu an kai muku hari ba, domin Ahmad Shar'a da kansa yana faɗin wannan a baya cewa ba a kai hari ta hanyar amfani da sansanin sojin Siriya akan Iran ba. To haka tunda haka ne, kuma sharaɗin Iran shine in ƙasashen suka bari aka yi amfani da sararin samaniya su aka yi mata hari, za ta kai masa hari. To kuma Amurka ba ta yi amfani da sararin samaniya Siriya an kai mata hari ba, ina hujja take? To bari Iran ta ƙirƙiro hujjar, shine ta aika da makaman da Siriya za ta yi wato wauta ta tare. To daga nan ita kuma Iran ta samu hujja za ta kai hari, za ta ce ai an tare mata makamai ne, ta yi martani. Da haka a taƙaice dai, a fahimta ta, Iran tana iya bakin ƙoƙari ta lalata sansanin Tanaf ne, ta sanya tsoro a zukatan sojoji waɗanda dama sojoji ne galibin su ba mayaka ba, masu bincike ne waɗanda za su sa ido akan zirga-zirga. Kaga su ba su da jarumtar jure abin da sojojin da ke yaƙi ke yi. To wannan zai sa za su samu rauni, zai bayi ga su gudu ko su kasa samun natsuwa da za su yi bincike cikin sauƙi. To daga haka kuma ta iya lalata sansanin, ta samu damar da za ta balle ta shigar da makamai ga waɗannan ƙungiyoyi, su ma kuma su ainihin yi musayar da fasaha tsakaninsu da sojojin Iran. Wala Allah wannan yana da alaƙa da abin da muka gaya muku na an tura ainihin wato jirgi na Iran wanda ya sauka a ya nufaci Sana'a a Saudiya, ta kai masa hari, ya ƙara canja guri, ya canja wajen sauka. To ko ba dai menene, mun yi waɗannan bayanai ne don mu gane cewa wannan yaƙi ya ɗauki zafi, ya ɗauko salo mai girman gaske, shine sabuwar shimfiɗa zuwa ga yaƙin kan tudu, wanda ko dai Amurka ta yi amfani da waɗannan ƙasashe na Gulf saboda tana jin tsoron hakan, ko kuma ta yi kasadar shiga da kanta, wanda duka biyun na iya faruwa. Shi yasa Iran ɗin take wa hakan shiri. In ko har sojojin Amurka suka shiga, to ba shakka za su yabawa a yazaƙinta, za su haɗu da turjiya mai munin gaske, za su ga asarar sojojinsu ta inda ba sa zato. Dalilin kuwa da yasa na ce haka shine abin da na sha faɗi a baya cewa Amurka sojojinta da na Isra'ila ba su da cikakkiyar ƙwarewa ta yaƙin kan tudu. Sun fi ƙwarewa a yaƙin sararin samaniya, yaƙi a hau saman jirgi a taɓarɓare, ko yaƙin na'ura, a amfani da na'urori daga sama a buɗe wuta. Amma su kutsa, galibi sun fi yin kutse a cikin jaririyar ƙasa. Duk ƙasashen da kaji sun ce sun shiga, sun kutsa, sun yi wani abu, zaka tarar jariran ƙasashe ne. Amma yaƙi in ko suka aikata, suka shigar da sojojinsu, musamman ba tare da sojojin ƙawance ba, ba tare da haɗin gwiwar ƙasashen ƙawayensu na NATO da sauransu ba, to ƙarshe ba sa fita a wato ba sa wanyewa lafiya. Duk inda suka shiga sai ka tarar shigar ta zai musu masifa. Misali, shigar su Iraki ta zai musu masifa, an kashe sojojin Amerika da yawa. Me ya kore su daga Afghanistan bayan shekaru da suka ɗauka a cikin ƙasar suna fafatawa? Wannan kutsen kan tudun da suka yi shine ya bawa Taliban nasara, suka kare sojojin Amurka suka tsere, suka bar makamansu sama da 70,000, Taliban suka samu ganima. Da haka shigar su Iran yana nufin wato kawo ƙarshen mamayar Amurka, domin Amurka galiban idan ta yi irin wannan kasadar ba ta fiye yin nasara ba. To Iran, in aka duba wace ce Iran a yau da irin ƙarfin da ta yi da irin tanadin da ta yi ta fuskar kare kanta daga hare-haren maƙiya, da ƙwarewa da ta wajen tanadar makamai masu linzami, da ƙwarewa da ta wajen ɓoye bayanan sirrinta da yake rikita Amurka lissafi, ka je ka ce za ka kutsa cikin ƙasar ta a yau, wani irin shiri kake tunanin ta yi? Wani irin shiri kake tunanin Iran tawa kanta da tanadarwa kanta dukkan wata kafa ta ɓuya da sojojinta za su iya ɓuya ba tare da Amurka sun ganta ba, da dukkan wani binne da za su yi wa sojojin Amurka za su iya tarwatsa su in sun shigo, da dukkan wani shiri da za su yi wa tankokin yaƙi ko wasu makamansu, musamman kasancewar ba daga Amerika za a ɗebo su, a'a, daga wasu sansanoni da muka ambata irin su sansanin Udeid da sauransu. Wala Allah tattaro waɗannan su zo, kuma Isra'ila ta kawo tallafi, sannan a ce za a kutsa cikin Iran.
Duka wannan yana nuna cewa wato shigar Amurka cikin Iran ita ce kasada mafi girma da za ta yi, kuma hakan zai bayi ga faduwar Amurka ta inda ba za ta zato, wanda mun ji dai duk juye-juyen da Amurka take, tana so ta fita girma ne daga yaƙin. Ba ta so a ce ta fita ba, ta faɗi ba girma, ta faɗi ba nauyi, so take a ce ta fita daga yaƙin ita ce ta yi nasara. To amma ta ɗauko hanyar da haƙiƙanin gaskiya za ta wargaza kanta ta inda ba ta zato. To duka da yaƙi mace ce mai ciki, ba san me za ta haifar ba. Babu abin da ya kamaci ƙasashen musulmai saboda ta yar uwarsu addu'a. Addu'a tana bada abin da ƙarfin ɗan adam baya bayarwa. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.